Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Asabar, Hamas ta sake ƙarin wasu mutane uku 'yan Isra'ila da take garkuwa da su. Kana ita ma Isra'ila ta mai da martani da sakin fursunonin Falasɗinawa 183 a musayar fursunoni ta baya-bayan nan a matsayin wani ɓangare na shirin tsagaita wuta. Wannan ne karo na biyar da aka yi musaya tsakanin Hamas da Isra'ila tun fara shirin tsagaita wuta a watan da ya gabata. Wannan dai na zuwa ne yayin da shugaban Amurka Donald Trump ke tallatar da shirinsa na mallakar Zirin Gaza. Lafiyar jikin mutane ukun da aka yi garkuwa da su dai ya kada mutanen Isra'ila. Mutanen kuwa sun hada ne da Eli Sharabi mai shekaru 52 da Ohad Ben Ami mai shekaru 56. An sace dukkaninsu ne a Kibbutz Be'eri. Sai kuma Or Levy mai shekaru 34, wanda shi kuma aka sace shi daga wani bukin wake-wake na Nova a lokacin da Hamas ta kaddamar da harin ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023 a kan Isra'ila. Kafin shugaban Amurka Donald Trump da 'yan Republican a majalisar dokoki su zartar da mafi yawan ajandar su a majalisar dokokin, dole ne su tunkari wasu harkokin da ba a kammala ba, kamar kammala aiki kan kudirin kashe kuɗi na wannan shekara. Aiki ne wanda bisa ga dukkan alamu baya tafiya da kyau. Matakin wucin gadi na yanzu na warware batun kasafin kuɗi yana ci gaba har zuwa ranar 14 ga watan Maris. Bayan haka, idan majalisa ba ta ɗauki wani mataki ba, za a rufe wani ɓangare na aikin gwamnati. Makonni 5 tamkar shekaru 100 ne wurin batun warware kudirin kashe kuɗi a Washington. Sai dai makonnin farko da Trump ya yi akan karagar mulki sun ƙara ta'azzara tankiya tsakanin ɓangarorin biyu, yayin da sabuwar gwamnatin ta sake fasalin wasu muhimman ayyukan hukumar tare da wargaza shirye-shiryen da ake da su ba tare da amincewar majalisa ba. Shugabannin Republican da na Democrat a kwamitocin kasafin kuɗi guda biyu a majalisar dokoki sun gudanar da tattaunawa kan kudirin kashe kuɗi a ƙarshen watan Janairu. Hadimai dai sun ce ɓangarorin biyu sun ƙudiri aniyar cimma matsaya, sai dai fatan alheri da ake da shi ya dusashe a 'yan kwanakin nan. Da safiyar jiya Asabar ne wani alkalin tarayya ya dakatar da hukumar kula da inganta ayyukan gwamnati da hamshakin attajirin na Elon Musk ke jagoranta da kuma jami'ai da gwamnatin Trump ta naɗa mukaman siyasa daga kai ga tsarin da gwamnati ke amfani da shi wurin biyan tiriliyoyin daloli. Yana mai nuni da haɗarin fitar da wasu muhimman bayanai ba bisa ƙa'ida ba. Alkalin kotun gunduma ta Amurka Paul Engelmayer a Manhattan ya fidda wani umarni bayan wani sammaci da gamayyar Attorney Janar na Democrat suka shigar da yammacin ranar Juma'a cewa hukumar kula da inganta ayyukan gwamnati ta Musk ba ta da iko a ƙarƙashin doka ta samu damar kai ga ma'aikatar bitar malin Amurka. A wani saƙon da ya wallafa a dandalin X, Musk ya kira hukuncin da cikakkiyar hauka, kuma ya faɗa ba tare da wata shaida ba cewa wani abu mai tsananin duhu zai lulluɓe 'yan zamba. Ya ce, "To, ta yaya ya kamata mu dakatar da zamba da almubazzaranci da kuɗaɗen masu biyan haraji ba tare da duba yadda ake kashe su ba?" Musk ya faɗa a dandalinsa na sada zumunta, kuma ya kira alkali Engelmayer da ɗan fafutuka da ya saka rigar alkalanci. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Babbar jami'ar ma'aikatar tsaron cikin gida ta je ta gano ma idanunta gidan kurkuku na Guantanamo Bay a lokacin da ta kai ziyara a tungar sojin ruwan Amurka a Cuba a ranar Juma'a, inda ta kafe hoton bidiyo da ya nuna jirgi na uku da ya jigilan bakin haure mafiya haɗari sun isa a kurkukun. Sakatariyar tsaron cikin gida Kristi Noem ta fitar da bayanai akan ziyararta akan dandalinta na sada zumunta na X, inda ta yi alƙawarin cewa 'yan ƙungiyoyin banga ba za su ƙara samun mafaka a ƙasar mu ba. Noem ba ta yi wani ƙarin bayani akan adadin mutane da ake tsare da su a wurin wanda ake sauke su daga jirgin dakon kaya na sojan Amurka ko kuma wani bayani akan laifuka da suka aikata da yasa ake tuhumar su.
A ƙarshe, wani hatsarin mota da ya rutsa da wata motar safa a kudancin Mexico wanda ya afko da sanyin safiyar jiya Asabar ya yi sanadiyar mutuwar mutane 41, in ji gwamnatin jihar Tabasco a cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ƙara da cewa har yanzu ana ci gaba da aikin ceto. Motar mai ɗauke da mutane 48 ta yi karo da wata babbar mota, lamarin da ya sanadiyar mutuwar fasinjoji 38 da kuma direbobi biyu, kamar yadda hukumomin yankin suka faɗa, inda suka ƙara da cewa direbar babbar motar shi ma ya mutu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulra'uf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Madalla, a yayin da matasa a faɗin duniya ke ci gaba da amfani da kafofin sada zumunta ta sigogi daban-daban na ci gaba, kama daga yin kasuwanci da cinikayya, neman ilimi na fannonin rayuwa masu tarin yawa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Wasu matasa a jihar Diffa na Jamhuriyar Nijar da suka bayyana ra'ayoyinsu ga abokin aikin mu Harusule Rashidu sai kira ga 'yan uwansu akan su riƙa la'akari da dokar ƙasarsu, su guji yaɗa labaran ƙarya da ababen tsiraici da ka iya kawo illoli ga rayuwarsu. Wannan kiran dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake zargin wasu matasa a ƙasar Nijar da yaɗa labaran ƙarya, matanci waɗanda za su iya kai ga a tada zaune tsaye. Lamarin da ake zargin ya kai wasunsu ga kurkuku, kuma ake jan hankalin saura 'yan uwansu matasa da su yi taka tsantsan kar su ma su fada a wannan tarkon. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da wasu matasa a birnin Difa don ji ta bakin su yaya ma suke kallon kafofin sada zumunta. Gare ka, Malam Salamai.
Lallai matasa su ne mafi yawancin mutane wanda suka shahara a cikin amfani da social media. Da farko, idan aka ce social media, a san da cewa Facebook ne, Instagram ce, WhatsApp ne, Twitter ne da sauran abubuwa makamantansu. To a yanzu muna ganin akwai matasan da suke amfani da wayannan shashe-shashen wajen wallafar da ilimin su. Wasu suna neman ilimi a kai, wasu suna wallafa kasuwannin su, tallace-tallace ne, wasu kuma suna ɗaukan ilimin tallace-tallace a ciki. Mafi yawanci yanzu aka gani wasu a cikin Google suna neman yadda ake ɗinki model, yadda ake wannan kasuwanci, yadda ake sarrafa wannan abincin. Mafi yawanci aka duba, matasa suna kan wannan tafarkin ne na neman ilimi akan social media. Na biyu, suna amfani da shi wajen sada zumunta ma. Ai yanzu kafafen sada zumunta wannan ta fuskoki da yawa, musamman a yanzu da duniya ta dunkule akan yanar gizo-gizo, ana gani ta zama fagen sada zumunta.
To, ka ba da misali, Malam Sale.
Misali, a ɗauka matasa da yawa, wasu suna Kamaru, wasu suna Chadi, amma suna cikin group guda na sada zumunta. Gaishe gaishen da suke yi kamar suna waje ɗaya, alhalin wani kaga inda yake. Wannan ana iya cewa yana cikin alhiran da amfanin wato social media. Kamar ita yanar gizo-gizo ta ɓarya ce mai baki biyu. Ga wanda ya san amfanin ta zai ci moriyanta, ga wanda bai san dokokinta ba kuma da dokokin kasan da yake ciki, ta zama mishi illa ko ƙalubale. Sai muke ganin wasu mutane suna amfani da shi don yin ta'addanci, wasu suna amfani da shi don tada tarzoma, wasu suna amfani da shi don ɗauko labarai na ƙarya wanda ba su da tushe don su wallafa. Saboda kaga labari, kai kaga wani shafi ya wallafa wani labari, kai baka da ilimin tantancewa, sai ka ɗauki kai da kanka ka wallafa, alhalin labarin a tushen ma ba haka yake ba. Misali na kasafi, amma wani mutum kasafi, kai baka sani ba, baka da labarin cikakken labari, sai kai ma ka ɗauka, kai tsammani haka ne, sai ka ƙara wallafa. Ka gani ka ɗauko labarin ƙarya ka wallafa, ka ci mutunci wani, ka tozartar da mutum, kuma ka haɗa ma doka.
Na'am, me kake nufi da an fada kan doka?
A Nijar a yanzu tashan da ake yi, doka akan yanar gizo-gizo ba ta da tausayi. Ka wallafi abin da ba ka da labari a kai, ba shi da tushe, ba shi da kangado, kai kuka da kanka, saboda dokan tana nan ta dan kwanta, yanzu kuma an ƙara falfaɗo da ita. Muddin abin da zaka wallafa baya wanzar da zaman lafiya, musamman yanzu a yanayin da muke ciki a yanzu, a kiyaye.
Muna godiya. Yanzu bari mu koma ga Malam Kiyari Ari da nashi ra'ayi.
Ka duba mana yanzu a cikin TikTok wanga, kana gani wani yarinya yana cema wani maganan da bai kamata ba, wani yarinya a tube, wani yarinya har a hannu ne suna cira namiji masu zo su yi wani abu. Wanga duka bai kamata ba. Kuma su fita bisa TikTok wanga su zage ko wani sarki ko wani shugaba, ai wanga duka.
Duka bai kamata ba ma. Yanzu yarinyan da sun kai girma a cikin gidansu, wani yana da shekara 20, wani 18, ɗakin su daban ne a cikin gidansu. Su ma suna da waɗansu solulansu da cikin dare suna duba abun da bai kamata ba, wani kaman blue film da wani mai. Ni dai gaskiya ban bashi goyon baya ba wanga abun. Siyasa ne gwamnati muna kiran shi dalla ya hana yufin na in ba wajen ma'aikata ba irin na kasuwanci.
Sai kuma ji ta bakin Malama Fanna Ari.
Ni a gani na kafafen sada zumunta yana kawo ci gaba sosai, musamman a rayuwar ya mace. Idan aka ɗauki misali akan kasuwanci, zaka iya yin kasuwancinka a cikin gidanka ba tare da ka yi tafiya ba, ba tare da ka tashi daga nan ka je can ba, ko kuma dai in ce zaka iya yin kasuwancinka. Misali yanzu idan aka ɗauki WhatsApp, su ne abin da zan iya cewa suke gaba-gaba a harkan social media. Zaka iya yin tallace-tallacen ka a ciki kuma zaka samu kasuwanci, zaka iya yin oda ba tare da ka bar inda kake ba, kuma abubuwa za su zo su same ka a inda kake. To ni a gaskiya a gani na social media ya kawo ci gaba sosai a rayuwar 'ya'ya mata na yanzu. Kamar yadda za a ɗauki cewa yanzu ba kowace mace ce take karatu da sauransu ba. Wasu suna karatun sun bari, wasu ba su taɓa yi ba. Amma kuma ta fannin social media sun samu ci gaba sosai a cikin rayuwarsu.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin matasa a duniyar gizo ke zuwa muku daga nan Muryar Amurka. Yanzu bari mu ƙara komawa ga Malama Fanna. Shin me zaki ce a game da zargin cewa kafofin sada zumunta na kai ga taɓarɓarewar tarbiyya tsakanin matasa?
Abin da ya kawo koma baya da gurɓacewan tarbiyya a gare mu 'ya'ya mata. Na farko, zaka ga mace ta shiga social media amma bata da burin ta kalli komai a rayuwarta sai abubuwan batsa. To wannan abin yana kawo koma baya sosai a cikin rayuwar 'ya mace. Ke baki da buri, maimakon ka shiga ka ga abubuwan da zai kawo maka ci gaba a rayuwarka, sai dai ka shiga ka kalli abubuwan da za su sa ka nadama da na sani a cikin rayuwarka. Sai ka ga cewa yarka tana riƙe da babban waya ba don komai ba saboda social media. Yau idan baka da ɗan datan nan da zaka kalli abubuwan da ka saba kallo yau da gobe ba, zai iya kasancewa kai sata ko kuma ka je ka saka kanka a wani rayuwar da zaka zo kana nadama. To gaskiya wannan abun suna kawo bata tarbiyya, musamman 'ya'ya mata.
Madalla, baya ga jin ra'ayoyin matasa da shawarwarinsu, bari mu koma ga masanin doka a jamhuriyar Nijar, wato Malam Suleiman Lamido, wanda zai yi mana bayani akan abin da dokar ƙasar ta ce a game da mu'amalar matasa da kafofin sada zumunta.
Yanzu dai ƙasar Nijar tana da waɗansu dokoki da tsarin addininta da gargajiyarta da ana sa ido ga duk abin da ake wallafawa ko sama WhatsApp, Facebook ko TikTok. To akwai dokoki wadda an ƙayyadar da su, musamman tun da sojojin Nijar suka ɗauki mulki. Akwai wata doka da aka ɗauka, a turanci ana ce mata la loi sur la cybercriminalité. A dokance kuma a zamantakewa mu na yau da gobe, mutane su yi hankali da abin da suke wallafawa. Duk abin da ka san ya saba ma hankali, ya saba ma musulunci, ya saba ma dokokin zaman mu na yau da gobe da abin da ake so a zamantakewa lamun lafiya, to ina cewa mutane su kiyaye, musamman abubuwan da ake wallafawa in ya zamanto abin batsa ne ko wani labari wanda zai kawo rikici ko ta da hankali. Musamman dokan da aka ɗauka a banan nan da soji suka kama mulki, duk wanda ya shiga hurumin wanda ba nashi ba ne, wannan aikin na sojawa ne. Kenan in ba labari kake iya badawa ba na kirki, bai kamata ba ka shiga wani tsari wanda ba naka ba. Duk wanda zai shiga ko Facebook ko WhatsApp ko TikTok ya wallafa wani labari wanda ba haka ba, musamman abin da ya keɓanci tsaro. Tsaron ƙasa abu ne wadda yana ratai a kan gwamnati. Mu talaka abin da muke iya yi, in muna da labari inda adda wani matsala, mu ba da rahoto, hukumomi su ɗauki abin da suke iya ɗaukawa. Amma bai kamata ba mutum ya ba da labari wanda kan ƙarya ne.
Wani kira za ka yi wa matasa, Malam Suleiman?
Ita dokan nan akwai mutane da yau magana da nake maka wanda suke gidan yari sakamakon waɗansu labarin da suka ba da wanda gwamnati bai ji daɗin su ba kuma ba su da tushe. Kenan duk abin da ka san ya saba ma addinan mu, ba musulunci kaɗai ba, ko da Kirista ne, tunda Niger akwai addini jiya, to kai hankali duk abin da zaka faɗi ka san ka faɗe shi a dokance. Kuma inda zaka shiga hurumi wanda ba naka ba, musamman harkan tsaro, to abin da ka san bakka da tabbacin shi ko labarin ka kirkira shi ne, to in lafiya kake nema gwanda ka yi shiru, kar ka faɗi abin da ba haka ba ne.
To ga kuma wasu shawarwari.
Kirana ga matasan jihar Diffa masu harka da social media. Ya kamata mu mai da hankalinmu a social media idan har mun kasance lalle cewa ta wannan fannin ne za mu ci abinci. Kenan idan kasuwanci za ka yi, ya kamata ka tsarkake kasuwancinka. Ya kamata a ce mu san abubuwan da kuma za mu yi tsakaninmu da 'yan uwanmu ta harkan social media. Kada mu ɗauke shi wai hanya ne na A cewar tarbiyyar mu wanda uwayenmu da kakanninmu suka ɗaura mu.
Jan hankali da zan ma mutane, musamman matasa wanda suke shiga TikTok da sauran kafafen watsa labarai su yi ta faɗi abubuwan da bai da wannan, su yi hankali, ana kallon ka, ana bin ka sau da ƙafa.
Muna godiya.